Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu gabatar muku da jawabin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da matakin da shugaban kwamanda, wato shugaban hukumar Hizba, kwamanda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ɗauka da ajiye mukamansa, wanda ya janyo cece kuce, ya janyo duniya gaba ɗaya, ko mu ce gaba ɗaya arewacin Najeriya ɗauka game da abin da ya faru. Kasancewar wannan hukuma ta Hizba hukuma ce da mutane ke matuƙar darattawa. Malam Aminu Ibrahim Daurawa malamin al'umma ne wanda yake fatawa, duniya take sauraron sa, daga kowane ɓangare take amfanuwa da fatawoyinsa. An danka masa wannan amana ta kula da wannan hukuma, wacce wannan hukuma ta ɗauko gagarumin aiki wajen wato daƙile miyagun ayyuka, musamman abin da ya shafi gurɓata tarbiyya a cikin faɗin jihar. Sai dai kwatsam ta dalilin murja abubuwa na ta biyo baya, wanda ta kai ga gwamna ya magana da ake zaton shi ma gwamna ya magana ne saboda murja, wanda muka gabatar muku da wasu shirye-shirye akan haka. A wannan karan za mu ji yadda Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya martani ga kalaman gwamna cewa magana ana da hukumar samari ko ana bansa da gora wani abu ne da dukkan hukumomi suke, musamman 'yan sanda da za su kama mai laifi wajen tuhuma da ki wani har ta kai ga ya mutu. Wannan kuma ba ya bambance tsakanin namiji ne ko mace ne. Me yasa su in sun yi ba su yi laifi ba, amma idan hukumar Hizba waɗanda ba duka suke ba idan suka yi domin gyara al'umma suka yi laifi? Da wasu maganganu waɗanda malam ya yi a matsayin tsokaci na shimfiɗa gabanin Allah kai mu dare domin ya faɗaɗa bayani.
Wacce ta zama ita ce hadisul yau, wacce ta damu mutane, wacce aka tashi da ita, ita ce maganar Hizba. Da aka ga kawai kwatsam wayewar gari na yi, a Malam Daura ya fitar da sanarwa cewa ya sauka daga mukaminsa. So daga nan kawai sai al'amura kowa yana faɗa albarkacin bakinsa akan ababen da suke faruwa a yanzu. So za mu zo mu ɗauko maganganun nan mu ɗora a ma'aunin ilimi da ma'aunin adalci. Fadaka wanda suke bibiya mu wa'annan shafukan, in an jima da daddare misalin ƙarfe 10 su biyo ni. Insha Allah zan tattaro dalilai da bayanai, zan yi magana akan wannan matsalar a ma'auni na ilimi da adalci. Dalilin da yasa zan yi magana akan ta dalili ne guda biyu. Dalili na farko, na rantse da tsarkin mulkin sarkin da itse da sama ba tare da ginshiki ba. Wallahi ina daga cikin mutanen da na yi addu'a daga baya, na yi fatan alkhairi Allah ya sa gwamnatin jihar Kano ta ci gaba, ba dan komai ba. Wallahi saboda abin da muka ga an ɗauko ta fuskar addini za a tsarewa mutane mutuncinsu. Kuma ɗaiɗaikun mutane da na tattauna da su suka ja da ni, na ja da su akan wasu matsaloli a wannan lokacin, dan akwai abin da suna ganin bai kamata ma in fito in yi magana ba na goyon bayan su da yi musu addu'a, na ce musu a'a, mun ko ba komai muna ganin in an tsarewa addini wani abu, mu an tsare mana komai. To wannan shine. Kuma na tabbatar da cewa duk wani mutum masoyin Allah, masoyin addinin musulunci, a yadda gwamnati ta faro daga baya ta Kano, wallahi tallahi za ka yi gurin, za ka so a ce yadda ta faro ta ci gaba a haka. Sana abu na biyu, wata ɗaya da ya wuce, wanda suke bibiyan mu a munasabar menene ma muka shiga Kano bikin ɗan uwa Malam Abubakar a ɗan gidan Malam Goron Maji, na yi huɗuba a masallacin Ƙofar Ruwa. Unwanin ta kawai shine abin da ya shafi a alaƙar aikin Hizba da al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. To Bahaushe ya ce idan kiɗa ya canza to dole rawa sai ta canza. Idan da mun yi wasu bayanai bisa ga kyakkyawan fata da zato na alkhairi tare da addu'o'i, sai wani abu ya bayyana, amana ne gare mu ga al'umma suna jiran su ji kuma yanzu to me za mu ce kuma? Wannan ita ce amana ta ilimi. Sannan har gobe har jibi, a matsayinsu na shugabanni, ba za mu taɓa yi ma gwamnati, sawa'un ta Kano ce ko ta ina ko ta ƙasa ce, fatan sharri ba. A'a, sai dai mu ci gaba da yin addu'a cewa Allah ya riko da hannun shugabanni, ya ɗora su akan daidai, ya musu jagoranci. Shine fatan da mu muke musu, kuma wannan shine fatan da muke kira ga kowanne ya zama yana yi, ta yadda ko an samu kurakurai, to jama'a dan Allah ku sani cewa daga cikin haƙoƙin da shugabanni suke da shi akan ku ba la'anta ba ne, ba tsinuwa ba ne, Ku ci gaba da musu addu'o'i na alkhairi, Allah ya riko da hannunsu ya ɗora su akan daidai ya musu jagoranci. Wannan shine abin da muke ganin ya dace da ainihin wato daidai. Amma faɗar abin da yake na kurakurai ne don a yi gyara, wannan kuma babinsa daban. So bisan wannan ya zamanto zan yi magana. Saboda haka wayannan su ne dalilai guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana dama cewa sai a ti alan nasi sanawatun khadda'at, nan gaba za ku ga shekaru na yaudara. Manzon Allah ya faɗi cewa dama yusaddaqu fi halkadhib, maƙaryaci zai yi magana a gasgata shi, sannan mai gaskiya ya faɗi magana a ƙaryata shi a ce ƙarya yake. Wa yu'tamanu fi halkha'inu, mutumin da yake maha'inci ne kana ji kana kallo a amince masa, sannan mutumin da yake wato amintacce a yi ta tsoratar da shi. Haka annabi ya faɗa. So in dalla ala shay, za ku din ci gaba da fahimtar cewa yadda al'amuran addini suke. So a ƙarƙashin wannan in na zo zan yi bayani mutane su gane bambanci tsakanin malami mai da'awa mujarradi da kuma harshe na gwamnati, suna da bambanci. Idan malami yana cikin gwamnati da sunan wani mukami ta bashi dama, yana iya gyara ɓannar da babu wani mai wa'azi da zai iya gyara ta. Saboda haka in mujarradin wa'azi ne da karantarwa, ai malam Daurawa ba su yana hisba ba zai wa'azi, yana iya kiran yan TikTok ya musu wa'azi da nasiha da waye da waye. Kuma duk wanda ya bibiya kafin a zo wannan lokacin, yadda annabi Nuhu ya ce qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, na kira mutane na da daddare da rana. Sannan ya ce summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra, wani abin ayi a ɓoye, wani abin ayi a bayyane. An kira su da uslubi na nasiha da ba na cin mutunci ba, da girmamawa da faɗakar da su da nuna ana tare. Duka an yi wannan. So sannan abin da ake magana a kansa, in na zo zan yi bayani, duk wani ɗan Najeriya ya sani, babu istisna'i, ban cire maka kowa ba. Ta ɓangaren abin da ya shafi hukumomin tsaro, babu istisna'i, ban cire maka kowa ba. Babu hukumar da ba ta kama mutane. Sannan shin dama mutumin da yake mai laifi, kuna ganin dama a al'adance kawai zuwa ake a ce masa ya shiga mota salin alim ya shiga? Eh, wannan na ce babu istisna'i, ban cire kowa ba. Ana kama mutane, ana dukan su, ana azabtar da su. Wannan yake sa wani lokaci wani yana iya amsa laifin da bai ma yi ba saboda wahala. Amma ya aka yi duka na ɓangarorin jami'an tsaro in sun zo kama masu laifi, yayin da ba jiran ake ka shiga mota ba, ɗaukar ka ake a wurga ka ciki. Wani lokacin ma za ka ga in an tashi saka mutane, wasu ake ɗorawa kan wasu. Duka nasu bai zama matsala ba. A wanda yake da alaƙa da addini shine ya zama matsala. Ya aka ya zama haka? So dole ne masu addini sai sun ba a hankali. Yauwa. Don haka in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu da daddare, zan ɗauko wasu matsaloli zan tattauna a kansu, za mu yi bayani. Yanzu kawai ina so ne dama in sanar, ba dogon karatu zan yi ba. Yanzu nan da ƙarfe 11 minti 30 masu zuwa, wanda suke mabiya wannan makarantar ne, ina so zan yi karatu a masallacin Alhaji Muhammad Inuwa mai Ingila da ke nan Askwalaye. Abin da nake so dama in tattauna yana da alaƙa da halin da muke ciki na yunwa da mutane suke ganin an shiga ciki yanzu. To alaƙar ita kanta yunwa ɗin, abin da ya shafi fawa'id ɗinta, wani ƙila wani zai iya ci a to yunwa me amfaninta? Sun ce maka tana da nata fa'idodin da kuma adrar, cutarwar da yunwa take da shi. Dole sai an tsaya tsaka tsakiya. To wanda za su bi mu insha Allah su bi mu nan zuwa minti 30. To wannan shafukan wannan matsalar kuma zan tattauna ɗaya yau da daddare, watakila ɗaya zuwa gobe da safe da izinin Allah. Saboda haka ita kanta gwamnatin jihar Kano da dukkan sauran gwamnoni ko gwamnatoci, wasu afo, ita kanta gwamnatin jihar Kano da dukkan sauran gwamnatoci, Wallahi muna musu addu'a da kuma fatan alkhairi. Shugabanni ne, kullum muna kiran mutane cewa kada a dinga musu addu'a ta la'anta, a dinga musu addu'a ta fatan alkhairi. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah maɗaukakin sarki ya riƙo da hannunsu, ya musu jagoranci, ya ɗora su a kan daidai. Abin da ya lalace, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba su ikon gyara abin da ya ainihin wato lalace.